To a yi ƙoƙari a yaƙi shaiɗan don a zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah shi ba mu ikon samu haka. Kuma dole sai mun daure, sai mun yi haƙuri da jefa kalmomi wa juna. Wannan ya faɗi wannan kalma, wannan ya faɗi wannan kalma, kuma ta hanyar social media yana ƙara tasiri. Ko ya kira kansa ɗan Izala ko bai kira kansa ɗan Izala ba, in dai Qur'ani yake bi da sunna, ɗan uwanmu. Constitution na Izala ma ya nuna duk mutumin da ke kan Alƙur'ani da sunna to ɗan wannan ƙungiya ne. Saboda haka nake kira ga sauran ƴan uwanmu su ma da suke kaiwa da kawowa, kullum ake taƙaddama, su ce mana, su kira mu da suna iri-iri. Ina dai ƙara jaddadawa, ba a ƙara maimaita irin abin da ya wuce in Allah ya yarda. Wannan ya wuce. Kuma ko ba komai, kamar yadda na faɗa na sake faɗa, in dai za mu iya haɗuwa irin haɗuwar da sauran ahalus sunna na ƙasashe makwabta suka yi, ai da mun cire kitse a wuta wa al'ummar musulmi ahalus sunna a wannan ƙasa. In ka shiga Nijar, za ka samu ƙungiyoyin ahalus sunna daban-daban. Ihya'us Sunna suna nan, Kitabu wa Sunna suna nan, Ahalus Sunna wal Jama'a suna nan. Amma in suna taron su, in Kitabu ce take taron, sai kaga 'yan Ihya'u sun zo da kuma 'yan ahalus sunna sun zo. Saboda haka taron an san nasu ne, amma 'yan uwansu sun yi musharaka tare da su, sun nuna fuskokinsu a wurin wannan aiki na alheri. Me zai ci mu? Me zai hana mu irin wannan? Mu riƙa sanyawa junanmu abin da zai sanya mu farin ciki da murna a duk lokacin da ka gamu da wani ɗan uwanka mai bin Alƙur'ani da sunna. Sai dai shaiɗan ba zai bari ba, shaiɗan ba rago bane. To a yi ƙoƙari a yaƙi shaiɗan don a zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah shi ba mu ikon samu haka. Kuma dole sai mun daure, sai mun yi haƙuri da jefa kalmomi wa juna. Wannan ya faɗi wannan kalma, wannan ya faɗi wannan kalma, kuma ta hanyar social media yana ƙara tasiri. In ba zan ji wani kalma na suka da zagi da cin mutunci a bakinka ba, kai ma ba za ka ji a bakina ba, ai mun haɗu. Saboda haka ina fata ahlus sunna da inda suke su yi wa junansu uzuri. Ba zan gushe ba, har yanzu ina ƙara jaddada addu'ar da nace jiya a yi akan malamin nan da aka kashe a jihar Zamfara, shugaban majalisar ƙungiya ko shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya a Gusau Local Government, Malam Abubakar Hassan Mada. Allah ya gafarta musu.
Amin.
Ko ta addu'a, duk wanda yake da hannu cikin kashe wannan malami, Allah ka tona shi asiri.
Amin.
Allah kai mana magani su.
Amin.
Masu niyya su yi kisa ga maluma a ko'ina su, Allah muke barin ka da su, Allah kai mana maganin su. Sannan har yanzu ina ƙara kira gare mu, lokaci ne na tausaya wa marayu, kullum muna yi, amma a ƙara. Marayu suna da buƙatar a taimaka musu, musamman ma wannan lokaci da ake cikin wahala. Akwai zafin gari, akwai karyewar tattalin arziki a ƙasa, akwai taɓarɓarewar tsaro. Shi maraya, wanda ke kulawa da tsaronsa da tattalin arzikinsa, da ya gan shi ya samu kwanciyar hankali, Allah ya ɗauke shi ba shi. Kai da kake raye a matsayinka na musulmi, ka zamanto amana ga wannan maraya musulmi. Sai da manzo Allah ya ce: "Ana wa kafil yatimi ka hataini fil janna." Ni da mai kulawa da maraya kusan muke cikin gidan aljanna. Qur'ani ya ce: "Fa amma yatima."